Muna son mu kuma mu samu irin wa'annan halayya na matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na addininsu, na kwaikwayon addininsu, na yin abin da Allah yake so. Shi yasa Allah ya gaya ma matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Suratul Ahzab, ya ce: "Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna." Ya ce, ya ku matan Annabi, ku ba kaman sauran mata ba ne idan kun ji tsoron Allah. Ta haka ne, yar uwa da kike ji na, idan kika ji tsoron Allah, kina jin maganan Allah, to ba za ki zamo kaman sauran mata ba. Shi yasa kaki bata lokacinki cikin wannan kwanaki, kaki bata cikin lokacinki cikin yini masu albarkan nan da za su wuce, watakila lokacin dacewanki kenan. Kila wanga lokaci ne za ki samu amin, idan Allah ya ansa miki shi kenan kwanciyar hankali kin samu. Wanga lokaci ne Allah ya miki garanti mijin da kike nema watakila kin samu. Wanga lokaci ne idan Allah ya amsa miki rokonki da addu'anki, watakila haihuwan da kike nema kin samu. Wanga lokaci ne idan Allah ya amsa miki watakila duk wani damuwanki na rayuwanki Allah ya yi me, ya share miki shi. Saboda shi Allah ya bamu wannan dama, yar uwa, ba wanda Allah ya ba dama kaman ke musulma. Ba wanda Allah ke so kaman ke musulma. Shi yasa ya bamu. Mu duba, sakaran jiya mun shiga Shawwal, mun yi azumi, mun zo, mun shiga abin nan Sha'ban, mun shiga Ramadan, muka azumce shi, muka zo Shawwal, mun yi azumi ga lada, muka zo gashi mun shiga Zulhijja kuma, ga wani garabasan, ga wani daman Allah ya bamu, don Allah bai son ya kama mu. Yuridullahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Allah yana son mu da sauki, Allah bai son mu da sanani. Shi yasa ya bamu wadanga kwanaki, yake ce mini mani da ke mu ribance shi. Allahu akbar. Yau wanga rana, ranar Talaruba, sabuwa ne yar uwa ta zo, sabuwan rana ne kuma aka haife ta cikin Zulhijja, ko kuma ta zo mana cikin Zulhijja, za ta koma ba ta komowa. Gobe ma sabuwa ne, wani Zulhijjan sun wuce, amma ba wa'yanga kwanaki ba ne. Shi yasa ribance, sake salo yar uwa. Shekara wancan Zulhijja war haka cikin wani hali kike? Cikin wani hali? Cikin bizewa, cikin kai kawowa gindin aure, cikin kai kawowa gindin suna, cikin kai kawowa wurin gulmace-gulmacen mutane, cikin kai kawowa wurin tsegumi, cikin kulla sharri ma yar uwarki. To wanga Zulhijjan bari ya zama miki sabo, bari ya zama daban cikin rayuwanki. Create ma kanki ambatan Allah. Yau wanga rana me nike so? Yau farkon Zulhijja, idan Allah baki iko kin yi azumi, yi karatun Kur'ani. Yau a salatin Annabi zan yi hammare ce yayi. In gobe na tashi kuma ne, me zan yi? Watakila godiyan Allah zan yi, gode ma Allah. Allah, na gode maka da ka bar ni da raina, na gode maka da ka yi ni musulma, na gode maka da mijin da ka bani, na gode maka da 'ya'yan da ka bani, na gode maka da abin da ka bani, na gode maka da irin zuciyan da ka bani, na gode maka da ka sa ni cikin mata masu jin magananka. Gode ma Allah da falalan da ya miki. Kina walhamdulillah, walhamdulillah, kina ga irin godiyan da Allah, kina ga irin ni'iman da Allah miki, kina gode mai. Jibi tasbaha zaki, subhanallah, sarautanka ya salkaka. Ki ga irin abubuwan da Allah ya yi, kina mai salkakan Allah. Yar uwa, sada zumuncinki cikin wanga lokaci, yi kokari ki sada zumunci. Ina wa'anda ba su zumunci da ‘ya'yansu, ba ‘ya'yan iyaye, babanninsu, ‘ya'yan waɗanda suke sun fito kaka ɗaya, kila ma ba a san juna ba. To cikin wanga wata kamin kwana 10, mu yi kokari mu sada zumuncinmu, mu yi kokari mu gyara. Yi kokari ki yi sadaka yar uwa, wanga kwanaki sadakanki idan kin yi shi daban ne yake, yar uwata. Ladan shi daban ne Allah zai tara miki ya baki. Saboda shi idan wancan Zulhijja ya fice mani da ke, watakila ba mu iya mun tara ma kanmu komi ba. Amma wanga Zulhijjan yar uwa, nasu, nasu yar uwata, nasu. Garurukan da muke da shagala ranar Alhamis Tun ranar Juma'a ana wannan Juma'a wallahi daban ne da Juma'an da ta wuce jiya. Juma'an da ke gabanki za ta zo ga daban ne. Yarwa, kaki bata shi gindin wasa, kaki bata shi gindin gulma, kaki bata shi gindin inda Allah bai so. Dama ranar Juma'a, wannan Juma'an nan kowane Juma'a ne ke zuwa maraicen shi badal asr ana karɓan roko. To wanga Juma'an ga ta yi daban da Juma'an da ta suka wuce. Yasa yar uwata, target abin da kike so tsakaninki da Allah. Ba abin da muke so kwata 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 bayan kin roki Allah lafiya, kin roki Allah arziki, a babban gurinki abin da kike so shine aljanna. Ko Allah ya baki arzikin, ya ga dama ya baki, ya ga dama bai baki ba. Amma abin da ke kike so ne wannan da ya baki shine aljanna, da ke da iyalanki da 'ya'yanki duka baki ɗaya. Shi sa yan uwaye, kamu bata lokacinmu wannan lokuta masu albarka, wa'annan kwanaki masu albarkan da Allah ya yi rantsuwa da su, mu yi ƙoƙari mu ci amfani, mu more shi. Dama ne, dama ne yar uwata, damanki ne, yi ƙoƙari. Allah ya sa mu gane, Allah ya taimake mu da ni da ke duka mu rayar da wa'anga kwanaki guda 10 sa'an nan.